بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يو أسبر 25 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine darasinmu na tara. قال الإمام مسلم رحمه الله: باب الكشف عن معايب رواة الحديث ونقلة الأخبار. وحدثني أبو بكر بن النضر بن أبي النضر قال حدثني أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا أبو عقيل صاحب بحية.
Babu jarh ala ruwatu wa bayan ahwalihim ko ba shi ba ne?
Yasa na ce babun bai daidai da naka ba.
Amma ba haka yake.
Amma abin duk ne.
To ci gaba.
صاحب بحية قال: كنت جالسا عند القاسم بن عبيد الله ويحيى بن سعيد، فقال يحيى للقاسم: يا أبا محمد، إنه قبيح على مثلك عظيم أن تسأل عن شيء من أمر هذا الدين فلا يوجد عندك منه علم ولا فرج أو علم ولا مخرج. فقال له القاسم: وعم ذاك؟ قال: لأنك ابن إمامي هدى، ابن أبي بكر وعمر. قال: يقول له القاسم: أقبه من ذلك عند من أقل عن الله أن أقول بغير علم أو آخذ عن غير ثقة. قال: فسكت فما أجاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Har yanzu muna mukaddima Muslim ne, yanda magabata na ƙwarai suke fada kiman wanda sun cancanta su ruwaito a jisu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata Allah ya zaɓe su, kuma Allah ya ba su ilimi, sun tsaya ko abin da ya shafi ginin su ne, sukan faɗa gaskiya game da mutum da yake ruwaito a jisu wajen manzala ba daidai ba. Shi ke ce babu jarha an ruwati, babin da za a gani wanda ya ruwaito a jisi ba yarda da shi ba, a fada a ce mutum ne ba yarda da shi ba, shine jarha, a ce da shi abin da ya yi ba daidai ba ne, da bayanin halayen wanda suke ruwaito a jisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun fagir aji ne, da yayin wasu wanda suke da aibi, a gaya masa aibinsu cewa ga dalili wane da ya haddace hadisi amma daga baya ya manta, ya zama mashirici, ko an san wani da kariya. Duk waɗannan magabata aikin su ke na har Allah ya karɓi ransu. Haka ne hadisin da ruwaito wajen du'afa da ifai wanda ba san su da haddace hadisi ba. Yake cewa wa hadathana Abubakar ibn Abi Nadr ibn Abi Nadr قال حدثني أبو نضر هاشم ابن قاسم حدثنا أبو عقيل صاحب بحيئة قال كنت جالسا عند القاسم بن عبيد الله. قاسم بن عبيد الله babba mutum ne, dangantaka wajen Abubakar, dangantaka wajen Umar.
Na'am.
Ya hada. To shi aka tambaye shi ilimin shi bai sani ba.
Na'am.
Shi sa gama gari suke cewa ka cutu, ‘ya'yan mutane ba ka san komai ba.
‘Ya'yan manya.
A yanzu za ka gan malamai da yawa sun gama rayuwarsu, amma yaran ba su yi karatu ba, yaran ba su damu ba. Shi malami na ƙoƙari yara su yi karatu, yaran abin da ke zaman tunaninsu daban ne. Shi a ga mutum ya zama babban malami zai mutu, amma yaransa ba su damu da karatun ba, abin da suke damu da shi boko. Shi ga yaro kuma ba dan komai ba, shi kuma ya zama malamin zarka falla ya ce mai ya sha.
Amma bai nuna cewa talibin ilimi bari yaransa sakaka haka ba, ko da mata ne ka tsaya su yi karatun. Ba yanda za ka bari 'ya'yanka kai malamu ka ji daji a lahira, ka gaya masu su yi, ba za su yi ba kafta. Amma yara yanzu duniya na gabansu, shi ga dan talaka kuma da ba komai ba, wanda bai san ilimi ba shi ke yin karatun. Sarka ku ɗaliban ilimi dole ne dole ne ku ga 'ya'yan suna karatu. Kaga ai ga yaran mata ne daga waje ne. Dubai yanda soro suke, akwai a cikin matan nan wanda waje su tafi daga Bauchi, wasu daga Jos, sun zana suna kwana nan suna karatu. Mata ne. Yanzu a daidaita ranar tashin kiyama da wannan mata da wani katu yana nan ina ce shi ina so shi ina Rasulullah. Kullun ne abinci kirki ma ba sa shi, yanzu na ake samun masa abinci man da za su ci. Mata aure ne kuma wasu kuma yaran mata ne. Wurin da za su sauka wasu ma babu. Shi sa lahira za a kalli kowa. Don kana ji kai dan gidan wane baka karatu aikin banza ne, ko kai ko dan annabi ne, in baka karatu kai da jaki duk kuke. Haka da karatu yake. Kaga yaran matan nan watan suke na cip cip, wasu daga Bauchi, wasu daga baya sun zo suna kwana da ba mace yadda take da uzuri, amma karatun suke yi. Wani na kwance kuma ya tashi a san masa mamansa ya sa masa koko isha, wai malami ne da dan malami ne. To magabata suna jin haushi a ce mutum ya fito daga gida babban gida bai yi karatu ba, ana jin haushi abu. Yanzu yara ba shi na gabansu ba, karatun boko ma ba ce kara boko ba, ma boko kawai zama gaya. Karatu ana da doktora nawa yanzu, karatu na abin da turawa suka gaya mana da. Turawa sun zo ne sun tsara mara karatu surutu ne ba sana'a ciki. Amma ci ana yadda ka gani su mutum yana firamare mai na iya yin wannan wayan, ilimi ke ta tafiya. Amma mu an zuba ma biyu kenan, mu ce digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na izo yana ta surutu ko allura baya iya yi. An canja manhaja. Yake cewa aka ce kuntu jalisa inda al-Qasim ibn Ubaidillah wa Yahya ibn Sa'id, faqala Yahya li-Qasim ya Aba Muhammad innahu kabih ala mislak. Abun ya bugunta kaman ka baka da ilimi azim, abu yana da girma. An tus'al an shay min amr hadha din, a tambaye ka a cikin al'amar wannan addinin. Ka fito gidan Abubakar, ka fito gidan Umar, amma ka ce baka sani ba. Sabai haka suka aure juna.
Na'am.
In ka ɗauki gidan Abubakar shine gidan Umar, in ka ɗauki gidan Umar shine gidan Abubakar, ba yanda zaka yi da su.
Allah.
A ta yan shiya limaman da suke takama jikokin shi na Bakar ne, jahilai ne, mutane ne mahaukata, ba san me suke yi ba. Sai na Bakar shi ya haifi masu limaman da suke takaman. Ku yadda ko ka ku yadda ku mutu a bakin ciki a banza, ba ku kafe su ba, jikokin Abubakar ne. Me za ku gaya wa Allah? A nan ne an tusa al'anshe min amr haza din fala yujad indaka minhu ilm, baka da ilimi. Tare da gidan Ali, gidan Ali suna tare da gidan Umar, gidan Umar suna tare da Usman, haka suke shabaka, haka suke. Ba yadda ka shiga cikin su, duk manyan mutane daga bai wuce waɗannan mutanen ba. Ali ne ya doki yarsa Ummu Kulsum ya aura mashi yana Umar.
Allahu akbar.
Jikan na Hadijatu, yar na Fatima aka aura ma Umar. Ka zo da bakin kaya, da bakin zuciya, da bakin cici, ka zagi waɗannan abubuwa. Me za ka gaya mutane? Ka mutu da bakin ciki. Su ne sahaban. In ka yarda sun yarda da manzan Allah, baka yarda ba Allah ya riga ya fi masa yan aljanna ne. Ka mutu da bakin ciki da zagi mutane, me za ka iya yi? Haka suke. Gidan Abubakar shine gidan Umar, gidan Umar duba Sayyidina Ali. Allah yana son sa, manzo Allah yana son sa, ina son Allah, manzo Allah yana son shi. Ya doka Ummu Kulsum ya aura ma Umar. Sayyidina Ali baya jin tsoron mutane akan gaskiya. Bayan manzo Allah ya bar duniya, an yi fatawa, Bakar da Umar suka yi fatawa ba daidai ba, fita ya ce kar ku bi su.
A yi umra da haji koyaushe. Ba jin tsoro baranta ne aure Umar kusa yana tsoron Umar. Ya ce a yi umra da tamattu koyaushe. Fatawa ka ya fito ya ce ba yi ba. Wata na wucewa ya ga an daura wata maukaciya lokacin sai na Umar. An yi hukunci ta yi zina. Ana sa hukunta ce a kwance ta a gaya Umar ba ma hukuncin maukaci. Umar yana ji shi na ji tsoron wani ne. Amma waɗannan tarkacen sun ce ta kiyaye tsoro yake ji shi sai bayar.
أعوذ بالله. الحديث.
Allah zai ma da ya dace waɗannan makaryata mutane mahaukatan aji ne. Shi na Umar ne, shi na Ali zai ji tsoron Umar. Yake cewa fakara lau kasim wa amma zak, ya ce abin da ya fi gaman fiye da sharrin abin da ka tambayi, na yadda an tambaye ni ban sani ba, amma mafi sharrin fiye da wannan saurari ka ji ne. Kala ya kuru lahu kasim akbahu min zalika inda man akala, ya ce mafi sharri wanda mutum da Allah ya bashi hankali ya san meye Allah, ibada ilimin da bai sani ba. Ni na fito na ce ban sani ba, amma yadda kuka doke ni ce na sani, ce ci fiye sharri tunda ban sani ba. Ni dan Abubakar ni dan Umar ban sani ban ce ban sani ba, ya fi in fada ma Allah abin da ban sani ba, ya fi sharri.
الله أكبر.
Saboda haka taliban ilimi za ku fada ilimi ku auna. Yanzu talibin ilimi shi doki fatoyi na Saudiya ya har hada bai yi karatun ba, shi mai shiga radio a ta yi ba bincike ba komai, a ta fatawa barkatai. Yanzu almajiranmu yanzu saki uku daga zuwa ci a ce ba komai. Eh, haka ke yi ne. Manyan malamai zance saki uku ko saki wannan tashi hankali ne ka ga malamin sa baki a ciki haka. Na ji wani ya zo yana kumbuci ya ce malam ya ba da fatawa a cikin ku da ya zo yana so ya ci gyara na.
To.
Zai na huci ya ba da wannan fatawa ya shake shi cewa mijin ya sake shi, ya saki matansa yana cikin haushi, saboda ka dawo da auren.
Ba saki.
Ba saki saboda miji yana cikin haushi ya saki. Na ce ka taba saki matanka kana shan shayi?
Wallahi.
Ko matanka maukaciya ce? Ai mace abun wasa ne? Ka kalli matanka ka sake ta kana cikin shan shayi? Ai kai mashi kaji jiki. Yau ne kuke tare ne? To yara ba sa gano menene ake nema wannan hushi. Shi ya zo yi wannan ban ya zo yana cikin dalilai. Na ce a shaki dan banza fito da shi. Mutum ne. Hushin da ake nufi ba shi ba ne.
Na'am.
Amma ka zo kana barna don ka karanta littafi bin kai baka gan shi ba, baka fahimce shi ba. Ko matanka maukaciya ne za ka rabu da ita, ya shi ka ji jiki. Yau yau mace abun wasa ne, kawai ka zo ka sake ta cici, kai ma baka ji motsi ba. Aure raba aure ba kyau. Masoyi da masoyi raba su ba kyau, shari'a baya su raba aure. An yi aure dindin dindin, amma yanzu yara yanzu shi su zo su fatawa, wayan yi zuciya, saboda haka dawo da auren. Shi ne alkasu yake cewa, to ni na faɗa ban iya ba, ni dan gidan mutane ne, dan gidan Abubakar, dan gidan Umar, amma ban iya ba. Saboda haka wanda yake fatawa wanda bai sani ba, yi fatawan shi ne mafi shar mutum. Kun gani shi ne kya mangana, shi ce, ana kul bigal ilm, aw akhudhu an gairi sikka, kon ɗauke ilmi wajen da ba amince ba, in kwakwaso ilmi wurin da ba amince ba, ruwaito hadisai manzo Allah wurin da ba amince ba. Ya ce ban ba. Fasakata ma fama ajaba. Sha kai shiru.
An rufe bakin.
An rufe bakin su. Na. Na, bismillah.
قال وحدثني بشر بن الحكم العبدي قال سمعت سفيان بن عيينة يقول أخبروني عن أبي عقيل صاحب بحية أن أبناء لعبد الله بن عمر
Anna ibnan.
أن أبناء لعبد الله بن عمر سألوه عن شيء لم يكن عنده فيه علم، فقال له يحيى بن سعيد: والله إني لأعظم أن يكون مثلك وأنت ابن إمامي الهدى، يعني عمر وابن عمر، تسأل عن أمر ليس عندك فيه علم.
فقال: أعظم من ذلك والله عند الله وعند من أقل عن الله أن أقول بغير علم أو أخبر عن غير ثقة. قال: وشهدهما أبو عقيل يحيى بن المتوكل حين قال ذلك. قال: وحدثني عمرو بن علي أبو حفص قال: سمعت يحيى بن سعيد قال: سألت سفيان الثوري وشعبة ومالكا وابن عيينة عن الرجل لا يكون ثبتا في الحديث، فيأتيني الرجل فيسألني عنه، قالوا: أخبر عنه أنه ليس بثبت. قال: وحدثنا عبيد الله بن سعيد قال: سمعت النضر يقول: سئل ابن عون عن حديث لشهر وهو قائم على أسكفة الباب، فقال: إن شهرا نزكوه، إن شهرا نزكوه. قال مسلم رحمه الله: يقول: أخذته ألسنة الناس تكلموا فيه. قال: وحدثني حجاج بن
Ya isa, ya isa, ya isa. Ba Allah. Yau dan boko kake koma eh. Akwai kwanaki an nuna BBC sun je a can Iraq ana fatoyi, wani dan shi yana shan shayi da annuwa gwai kwashe gemusa, ana tambaye shi muta'a da buduran da bata balaga ba ko me, ina shan shayi, ya ce ba laifi, ina shan annu agu. A yi muta da mata aure, a yi muta da kazanta mata aure, a yi mutansu. Baya ji tsoro yana mangana mai ce kuma cikin Ramadan matanka ta dafa maka shayi ko lasar ne, ya ce tafaddal, ya ce ka sha, ya ce ka sha shayi, ya ce kuma azumi yana wahar da kai, ka ɗauki ɗan babur ka ce zaka yi tafiya ka zagaya ka dawo, ya ce ya daidai kake. Fatawa ke na yi in shiya ina fata muta za a iya da mata aure inda ba dabba ba, ka gin katu yana manga da matanka ba, ko baka da ƙarfi ba shi ka kama shi ka cije shi ba, matanka wani taba shi ba ka mutu ba, ba gara ka mutu ba, ka cije mutum me ba za ka yi ba, matanka ne ba, amma wani mutu da ita kana na da rai. Wani irin al'umma ne wannan, wai kuma jini ne. Waɗannan tarkace mai amfanin su? Ku ji yadda ilimi yake. An dan wani mahaukaci zo wai zai gyara magabata. Lai sauke. Yake cewa wa hadathani Bishr ibn Hakam al-Abdi kala samitu Sufyan ibn Uyayna yaqul akhbaruni an Abi Aqil sahibin Buhayta anna ibna li Abdullah Ibn Umar saluhu an shay, aka tambaye shi dan Umar, dan Abdullah Ibn Umar. Abdullah Ibn Umar ya jika Umar kenan, shi gadon ilimin ma da walintaka. An tambaye shi lam yakun lahu da ilm, ba shi da ilimin. Bakara shi ya ce ban sani ba. Akan malamin mu Abu Muksin lokacin da ya fara karatu a masallaci, irin 'yan ƙananan dakatira na shi surutu mustola hadisi, shi a zo a jefa masa tambaye ce Allah wa alam ba sani ba. A jefa masa ya ce bai sani ba. Wata na wani ya kure ya ce a'a karkallawo duk abin da aka tambaye kuma kana ba da ilimi a tambaye ce ba, ya ce ya ban sani ba ne. Ya gano su in ƙwan kwakwab nan duk abu basita za tambaye ce ban sani ba. Ya ce ban sani ba shi me amin na san shi zan faɗa. In ba da ni dan adaba ba taba halitta duk duniya wanda ya kai manzan Allah ba yi shi ba. Amma ma manzan Allah tambaya ce ban sani ba. Malaika Jibril da ya tambaye shi ya ce ban fi ka sani wannan masalan ban sani ba. Manzan Allah yake fara wannan.
Shi ka zo wali ka ce ko wani tambaya shi ka gani, shi ka sani. Eh, wani irin mutum ne? Annabi ne fa. Da mala'ika Jibril ya tambaye shi ya ce tashin kiyama fa, ya ce ban fi ka sani wannan, ma'ana ban sani ba.
Na'am.
Shi ne wani malamin duk ga duk komai masalan tambaye shi ya ce ba dama ne, shi ya san komai, shi ne bai san komai ba, jahili. Yake cewa mislaka wa anta ibn imamai alhuda, yani Umar wa Ibn Umar, an gada tusala an amri laysa indaka fi ilm, baka da ilmi an tambaye ka. Fa kala azam min zalika wallahi inda Allah wa inda man akala. Yace to ni na yadda, amma mafi girma wurin Allah ka fada abin da baka da ilimi. Ni na san ban sani ba, amma ya fi muna alheri a ce kuma na yi mangana ilimi da ban sani ba.
Na'am.
قال وشهدهما أبو عقيل يحيى بن متوكل حين قال ذلك. Ce wannan shaidan Abu Aqil da Yahya ibn Mutawakkil ana akai wannan magana. Yace an tambayi Shu'ba, an tambayi Imam Malik da Imam Ibn Uyayna, mutum ne la yakun sabt fil hadis, bashi da fikka cikin hadisi. Fayatini rajul yasaluni anhu, shi mutum zai na tambaya ce wannan malamin da aka ji ana sa ruwaito hadisi a gunsa, ya zan ce kuma na san bashi da tabbas. Kalu akhbir anhu, ka fada cewa bai iya ba, kar ka ɓoye annahu laysa bisabt, kar ka ɓoye kana ƙone ƙone an tambayi wane ya sai mas'ala kaza, in ka san bai sani ba ka ga al'umma cewa bai iya ba.
Na'am.
Ba yi da shi kai ba, amma wane ba dama ne ka tura muna kamar yanzu a nan in kana suka gane sharri a ce ka je unguwa ka ce wani ka tambayi wani mutum, sha ce ai mutum kirki ne, sha bu ya lalace, sa ce ai ba ma son fada ne mu ce a ce kaza kaza. Da shi kan ji an kawo wata mace ta zo nan ta ce mijinta dan ƙwaya ne, she sha a buge yake zuwa mu. Na ce ba bincika ba na ce an bincike unguwan an ce mutum kirki ne, ashe tun da ya balaga yake shan kwayan an tsina anguwan, amma an rufe an yawon amarya zai tada mahaukaci a gidansa a jinjirin jin duk kawai ba da shaida mutum kirki ne, ashe yana kurba abun. Hey, wannan irin mutane wannan ba ɓoye ma mutum dai zance aure ko zance addini ba ɓoye ma aibi. Wane yana shan ƙwaya ne, in za ku bashi ku bashi, amma za fara ba. Shi ku cuci mutane yaran mata ije ta auren tana zama mutum kirki ne, ya je ta da shi baki ɗaya jinjirjin she ƙwaya, an cuce ta, an cuce rayuwanta, an cuce dangi. Ya ke da karya. Ce saboda haka mutum ka san shi aka tambaye ilimi a kanka ba da labari ka ce ga yadda yake fada, ba sakwai ce ba daidai yake ba, wannan bai yi da kuma kar ka shiga da hasada ciki. Wai su aikin su hasada, baya son wani ya fi shi, shi ta kwane-kwane. Wa haddathana Ubaidillah ibn Sa'id qala sami'tu Nadr yaqul su'ila ibn Aun an hadith li Shahr ibn Hawshab, suna mutum ne Shahr, karo ne ce wata yan pension Shahr nan Shahr Haushab ne, wani mutum ne an yi zamani da shi kuma malamin hadisi ne. Shaka tambaye shi owa ka'imu ala uskufacin babi, yana saya kofan babinsa, aka tambaye shi ya shahar ke fakari na shahara na zaku an ƙyale shi an rabu da shaninsa.
Na'am.
Da hadisi aka ruwaito abu, amma yanzu an ƙyale shi. Inna shahara na zaku malaman ilmi sun ƙyale shi, ba ruwaito abunsa, an ta'ana shi. Wannan shine daidai. Akwai wasu yara kuma yanzu wanda ana kira wasu 'yan rabi, duk malamin da yake karatu sun zo yi malami ya gaida 'yan bida sha ce a ƙyale shi a yi da shi, a jarata shi a ce mutum dan bida ne. Su ne mala'iku ba sa saba ma Allah, su ne salaf.
Suna zubar da malaman duniya, shi sa Allah ya raba kawunansu. Su ta yi nan soki kenan wallahi. Inda ba su yi tuba ba, ba su ji daɗi a lahira ba. Rabi ba mala'ika ba ne ba, Rabi cikin malamai ba ma malamin da ake ji da shi ya cikin malamai tashi. An sami Bin Baz bai yi wannan ra'ayin ba, Uthaymeen bai yi wannan ra'ayi ba, Albani bai yi wannan ra'ayin ba. Waɗannan manyan malamai sun rayu ba su yi wannan manganan ba. A yi ilimi na hankali, jarar tadiri yana nan, amma ba ka dinga taɓa dan wanka musulmi da hasara da hikdi, ka ta zagi mutane ka ce addini kake yi. Duk wanda ya mangana dan bida ka ce shi ma dan bida ne. Kun zo kun tada hankali mutane, kun rarraba kan mutane a bisa son zuciya da hasara da hikdi. Me ake yi da ku? Rabi din mai ku ta yi ku ga lahira za ku ga abin da za ku gani. Manyan malamai sun tafi bayan Allah masu tsoron Allah ba san wannan akidan ba, su yarda da wannan akidan ba. Allah ya sa mu gama lafiya.
قال مسلم.
قال أبو حسين المسلم بن حجاج يقول أخذته ألسنة الناس تكلموا فيه. Ace mutanen harshe mutane sun kama shi suna fada, suna gaya masa abin da ba daidai ba, suna ganin ba daidai ba, wannan bai ishe ka ba shi kai barna maimako karki a kashe shi. Ɗabi'a ke ya ce harshe mutane sun kama shi, mutane sun yi magana kansa. Allah ya samu dace. Na'am.
قال وحدثني حجاج بن الشاعر قال حدثنا شبابة قال قال شعبة وقد لقيت شهرا فلم أعتد به. قال وحدثني محمد بن
Ya ce na hadu da shahar da ban ƙirga sha daga cikin mutanen da zan fada ba. Mutum ba shi da il a fada, amma ba kowane ka tattara jini duk wanda ya yi mangana shugabanni shi kenan ka kafirta shi kamar da shi dan bida ka wani ajini ake yi, masha Allah ka ringa bin shugabanni su ne mala'iku su ne kaza, wannan shine ajinin kawai ta fada. Hai jama'a, hai jama'a, ajini ba haka yake ba. Illa illoli suna nan a fahimci hadisi, ba kawai mutum tashi ringa gina abubuwa yadda ya gani dama ba. Ba magabatan zai tashi ringa fito da fici ne na zagi shugabanni, ba mutum ba ne. Amma kuma ba za a mai da wannan ajini ba, kai bara da duk dan wanka musulmi ba. Na'am.
قال وحدثني محمد بن عبيد الله بن قهزاز من أهل مروى قال أخبرني علي بن حسين بن واقد قال قال عبد الله بن المبارك قلت لسفيان الثوري إن عباد بن كثير من تعرف حاله وإذا حدث جاء بأمر عظيم فترى أن أقول للناس لا تأخذوا عنه؟ قال سفيان بلى. قال عبد الله فكنت إذا كنت في مجلس ذكر فيه عباد أثنيت عليه في دينه وأقول لا تأخذوا عنه.
Kaga adalci, kaga adalci. Cewa hadasana Muhammad bin Ubaidillah ko ibn Abdullah ibn Huzaz min ahli Marwa قال أخبرني علي بن حسين بن واقدي قال قال عبد الله بن مبارك قلت لسفيان الثوري إن عباد بن كثير وين متني ake kira Abad, ana kiransa haka, malami ne mai bauta ma Allah amma kuma ba shi da ƙarfi a wajen hadisi.
Na'am.
Shi yake cewa ina Abad bin Kasir man ta'rifu hala wa ya san halinsa, wa iza hadatha Ibn Mubarak nake bincika ya ce inda ya zance hadisi sai kwashe kwashe ya kawo abubuwa masu girma, ya kwaso abubuwa kamar yadda wani dan tarkace wani ya zuwa nan ba mu sai ni ba, an ɗauko irin yan kwarkwatan nan, irin yan sarka yalla nan an tara su nan, wani yaro yake cewa gashi yanzu shi ina yafe ma mutane. A duk yan kwarkwatan masu baran na maulan nan A can jeji na kawo nan yi naɗi, wai jika manzala yana yafe ma mutane. To wannan su ne suka kawo al'amar mai girma. Wai an kawo shi shine kuma ana ziga shi, kuma yana zaune yayi naɗi yayi shiru. Wannan su ne mugirmai, wannan su ne mugirmai, su ne fitinannu a rayuwar jama'a. Waɗannan wajen da a cire da rawani a zane dan iska mai da shi garinsa. Me amfaninsa? Wani ya fiye zaka yi? Makiriyaci yan fin wannan ajini kenan. Wai zai yafe mu, wa zaka yafe wa? Ka yafe ma mutane mu. Ke ne waye? Shi ce in Abad bin Kasir man ta'rifu halam wa idza hadatha jaa bi amr azim, zai zanci shi kwakwaso abuwa masu girma. Ibn Mubarak yana sai fada ne i tambaya ce wa idza hadatha jaa bi amr azim, kawo kage kage da abubuwan da ma ba sa cika jini. Fatara an aqula linas, shi yake tambaye Sufyan, shi Ibn Mubarak ke tambaye Sufyan, me zan ce da mutane? Na ga yin ajisan da yake kawo suna da girma, ba daidai suke ba. In gaya mutane cewa kara karɓa hadisin sa. Kara Sufyan bala ya ce eh, ka faɗa tun da kina da ilimi, kar ka ɓoye, ka ce wani kara karɓa hadisin sa, fada. Shi Ibn Mubarak ina tambaye Sufyan ibn Uyayna, kuma an bashi malami ne ko abin da ake yi da ilimi ne, ba da hasada da hikri da son zuciya da jahilci da neman suna banza wofi. Ka yi dan Allah, ka ringa abu da hankali, ka ringa roƙo Allah, Allah ya tace zuciyanka, ba har kawai tara mutan ka ringa hayaniya ba gairi ba dalili ba. Ya ce fa kuntu idza kuntu fi majlis, na kasance na majlisi sha aka ambaci shi abad nan, shin yabe shi in ce malami ne, mutum ne mai ibada, mutum, amma ji shi kar karbanunsa. Mun yadda mutum kirki ne, amma ba fanninsa ba ne ilimi, aje shi. Wannan shine daidai. Mutum ko za a zo kar ka masa condemn, la dai na sallah, ilimi ne bashi da shi, kuma shi ka ce ka zo kawai kana ka faɗa alherinsa wanda ka sani. Magabata sun yi wannan. Su yan rabi na suna da wani ka'ida, sun ce ba muwazana. Mutum na da wani laifi ba shi ka faɗe shi ba, ka fara sharin kawai. Na je ko tashin kiyama akwai muwazana. Allah ya ce fa amma man sakula.